Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Sojoji sun yi dirar mikiya a kasuwar Banex da ke Abuja, babban birnin ƙasar, bayan harin da aka kai wa wasu abokan aikinsu. Zauren Malaman Addinin Musulunci na Najeriya ya ce yana goyon bayan aurar da 'yan mata marayu 100 da aka shirya yi a jihar Neja. Daga ƙetare, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da jami'ai daga ɓangaren ƙasar Sin sun yi kira da a ƙara azama wajen aiwatar da matakan samar da ilimi mai inganci a sassan nahiyar Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 12 ga watan Zulƙida 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayun 2024 miladiyya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Nuriya Abdullahi Ibrahim. Sojoji sun yi dirar mikiya a kasuwar Banex da ke Abuja, babban birnin ƙasar, bayan harin da aka kai wa wasu abokan aikinsu. Aminiya ta ruwaito cewa lamarin na zuwa ne bayan wasu ɓata-gari sun afkawa aƙalla sojoji biyu a kasuwar da ta shahara da sayar da na'urorin lantarki da wayoyin hannu. Ɓata-garin, waɗanda suka rabu kashi-kashi har uku, sun riƙa mari da dukan sojojin da ke sanye da kaki. Bayanai sun ce wannan lamari ya sanya wasu 'yan kasuwar suka rufe shaguna, suka haƙura da ƙarasa cin kasuwar wannan rana, kuma suka tsere gida sakamakon fargabar abin da zai je ya komo. Zauren Malaman Addinin Musulunci na Najeriya ya ce yana goyon bayan aurar da 'yan mata marayu da aka shirya yi a jihar Neja. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da zauren ya fitar a ranar Juma'a, yana mai cewa aurar da 'yan matan marayu zai taimaka musu ne wajen tsare mutuncinsu, kuma ba zai hana su karatu ba. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da Ministar Mata ta Najeriya, Barista Uju Kennedy Ohanenye, take cewa ma'aikatarta ta shirya baiwa 'yan matan 100 sabuwar rayuwa, da mayar da su makaranta da kuma koya musu sana'o'i. Zauren malaman ya ce, duba da matsalar tsaro da matsin tattalin arziki da wasu yankunan arewacin Najeriya ke fuskanta, ɗaukar nauyin aure wani nau'i ne na tallafawa marasa ƙarfi. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da jami'ai daga ɓangaren ƙasar Sin sun yi kira da a ƙara azama wajen aiwatar da matakan samar da ilimi mai inganci a sassan nahiyar Afirka, ta yadda hakan zai baiwa nahiyar damar cimma nasarar sauya salon tattalin arziki da zamantakewar al'ummarta. An yi kiran ne a ranar Juma'a a babban birnin Addis Ababa, fadar mulkin ƙasar Habasha, yayin tattaunawa na haɗin gwiwa Sin da ƙasashen Afirka game da raya ilimi. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa sojoji sun yi dirar mikiya a kasuwar Banex da ke Abuja, babban birnin ƙasar, bayan harin da aka kai wasu abokan aikinsu. Zauren Malaman Addinin Musulunci na Najeriya ya ce yana goyon bayan aurar da 'yan mata marayu 100 da aka shirya yi a jihar Neja. Daga ƙetare, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da jami'ai daga ɓangaren ƙasar Sin sun yi kira da a ƙara azama wajen aiwatar da matakan samar da ilimi mai inganci a sassan nahiyar Afirka. Karin maganar mu a yau cewa yake, ba kullum murna ba in ji matar ɓarawo. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Sulaiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Basma Abubakar 'yan kaba ce ta sada ni da ku. Sai ni da na karanto Nuriya Abdullahi Ibrahim nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.